Saura minti 8. To tun da lokacin ya gabato, ya kamata mu tsaya nan saboda sabon babi za shiga. Amma dai akwai a ɗan sako guda biyu da nake da ilkayin su a gurguje. Sako na farko ga masu wanda suke bibiyan mu a media da sauransu, akwai, kamar yadda kowa ya sani, akwai foundation da muke da shi. Shi wannan foundation da yana aiki jefi jefi ne, saboda gwargwadon abin da ake da shi na ƙarfi, gwargwadon abin da muke iya yi. Wanda foundation ɗin ta da'awa ce, wanda kuma tana ɗauke da sunan tafiyar tamu baki ɗaya, musamman mutanen da suke bibiyar masu social media. Akwai buƙatar, in kun lura za ku ga muna sa waya biyu ne a ɗaukan karatu. To in kun lura za ku ga waya ɗaya ne saboda ɗaya ta samu matsala. To akwai buƙatan a siya sababbin waya guda biyu. To kaga mun magana, ina ji a Facebook, amma dai abin bai yawo sosai ba, bare ya kai zuwa ga wayar da ake sa ran za su taimaka, kuma ba a sa a YouTube ba. Sai sa muka ce za mu sake tunasarwa ga duk wanda suke bibiya kuma suke amfana da abubuwan da ake karantarwa. To ga aiki ya same ku, kuma aiki wanda zai zama sadaka jariya, kuma wanda zai amfanar da kai ya amfanar da rayuwanka. Shine wanda yake da halin da zai iya siyan wayan duka guda biyu yana iya siya ya aiko da shi. Wanda kuma bai da halin da zai iya haka, zai na iya, bai da hanyar da zai iya haka, zai iya ba da kuɗi kuma za a sa akan number. Yanzu ana buƙatar wayoyi guda biyu da za su taimaka wajen yaɗa karatuka ko kuma sauƙin ayyuka wanda zai taimaka ayyukan mai riƙa tafiya daidai wa daida. Sannan ƙarƙashin foundation ɗin akwai abubuwa da take na marayu, wanda kwanaki wasu mas'ala tun saso na marayu, wanda akwai wani bawan Allah da ya ba da kuɗin waya a siya, sai muka fasa siyan waya. Dan har mun tunanin za a je a siya waya, sai muka fasa saboda mas'alan marayun da ya taso. Wani dan uwa ne da Allah ya masa rasuwa, ya bai yara guda wajen huɗu, gaba ɗaya suna zaune ba sa zuwa makaranta, kuma ba wanda ya sa su a makaranta. Da suka koka min, sai na ce to gaskiya ba a da kuɗi da za a iya wannan, amma yanzu ga kuɗi da za a siya waya, mun fasa siya. Sai na tura musu, na ce su je su a sa su a makaranta. Kuma in Allah ya da duk tam tam, in Allah ya da mun ɗauki wannan nauyi cikin abin da Allah ya azurta mu, za mu riƙa biya musu kuɗin makarantar nan insha Allah ta'ala. A wannan yana daga cikin ayyukan da muke yi. Sannan akwai ayyuka na abin da ya shafi wa'inda suka musulunta, shi ma har yanzu muna yi. Abin da ya sa activities din ba mu fiye yi ba saboda yanayi na mutane. Sai in abu ya taso ne sai mu ce jama'a su taimaka, saboda yanayi na mutane na rauni da in an ce kullum a raka taimaka za ga mutane suka gajiya. Amma idan abu ya taso sai mu zo mu ce jama'a su yi. To ƙarƙashin wannan sai ga an samu mutum ɗaya, biyu jajirtattu, wani mamaci kaɗai sai ya ɗauki nauyin abu. To irin wa'annan ne muke sa ran cewa jama'a su yi ƙoƙari. Yanzu haka akwai sauran mutum ɗaya da ba mu sa shi makaranta ba, shi ma maraya ne. Da yanayi muna jiran kuɗi da za mu samu, mun samu za mu yi ƙoƙari shi ba a sa shi a makaranta a halin da ake ciki. A ko wanda ya ta ƙoƙari shi ma wanda ya ba da kuɗi a sai wayan, yana cewa in ya samu shi ma zai sake ba, tunda an sa marayu a makaranta, ya samu zai sake ba da kuɗi. To amma kun san yanayin kowa yana da uzurorinsa. Harkan addini ba ta mutum ɗaya ba ne. Ni yanzu ƙoƙarin da zan iya yi a harkan addini shine in wa'azi. In ina da kuɗi ni ma zan ba da nawa tallafin, ba dole kuma sai na faɗa in ce ga abin da na yi ba a ni karan kaina. Shi ma na marayin na faɗa muku ne saboda ba ni na yi ba. Bare ka ce to malam airi ya kai, ka san mutane ba su da figiyu, ba ni na yi ba. Kuma da wani abin da za mu yi namu, in dai ni ne to ba ruwana da gaskiya mu gaya ma jama'a wannan tsakanin da Ubangiji. Amma in dai jama'a suka yi ne, to haƙƙi ne mu faɗa daidai gwargwadon maslaha da za a iya faɗa jama'a su fahimta. Yanzu haka akwai wata issue na wata yarinya ita mara ta musulunta, wanda yau shi ma za mu tattauna a kai, wanda issue ɗin ya ɗan girmama. Muna ta ƙoƙarin mu gami takulin ɗin matsalan kan shi ma matsala ce ta abin da ya shafi aure, wanda za mu tattauna. Malam Nura yana tare da mu, shi ma ya san wannan matsalar da muke ƙoƙarin mu shawo kanta, wanda ba komai ba ne ake bayyanawa saboda gudun mafsadan da zai biyo baya. Sannan shi harka ta addini, idan kai ba wai kama kowa ba ne, kanka kamawa. Kar ka ɗauka cewa wai dan yanzu ka ba da gudunmuwanka ga tafiya kaza wai su kamawa, a'a, kanka kamawa, dan kama kanka tanaji gobe kiyama ne. To shi yasa muke kiran mutane a wannan mataki, wanda yake da abin da yake da shi yana iya turawa. Muna da account number, kuma akwai number waya da zaka iya samun ƙarin jawabi ta sakatare. Duk wani ƙarin jawabi da kake so ka samu, in ma wayar zaka bayar ka baka address ka aiko da ita, zaka iya. Muna buƙatan wayoyi guda biyu. Muna da mutanen da in mun ce su yi za su iya.
Da ire-iren su dai wanda ba a rasa su a gurare da dama ba. Allah ta'ala muke roƙo ya ba da ikon taimakawa ya kuma.